Macen da take fama da matsalar rashin yin release, wato rashin yin inzali ko kuma rashin kawowa lokacin da take jima'i da mijinta. Wannan matsala tana addaban matan aure da yawa, sukan kasa gane menene matsalan. Wasu ma sun ɗauka infection ne yake sa su su kasa kawowa, alhalin kuma ba wannan matsalan ba ne. Akwai wani ruwa wanda yake gangarowa daga ƙwaƙwalwa zuwa zuciya har ya dira zuwa ga farjin mace, wanda wannan ruwan yana zuwa sakamakon bijirowar matsananciyar sha'awa ta jima'i. Da aka ga namiji ya yi lasting, ya yi jima'in da ya kamata a ce mace ta ainihin kawo a wannan lokacin, amma sakamakon toshewar wannan ƙofar da ruwan yake gangarowa daga ƙwaƙwalwa zuwa zuciya har ya dira farjinta a samu wannan ni'imar da za ta zubo da kawowan asalin jima'i, to sai ya zama ita bata kawo ba, mijin sai ya riga ta kawowa. Kuma za ka samu matsalan, a'a, mijin yana da lafiyarsa, itan ce dai kawai ba ta kawowa. To wannan matsala tana faruwa a dalilai guda huɗu. Dalili na farko, in shaitanin aljani ya shiga jikin mace, musamman jinnul ashik, yana iya toshe mata wannan ƙofar. Dalili na biyu, ana iya yi mata sihiri don wannan ƙofar ta raunata. Dalili na uku kuma, wani ciwo da ya addabe ta a jikinta zai iya haddasa toshewan wannan ƙofar. Dalili na huɗu kuma, akwai jarrabawa daga Allah, sai kaga Allah ya jarrabe ta da hakan. To koma wanne ne daga ciki, a nemi waɗannan abubuwa da dan lissafo kamar haka. A nemi 'ya'yan ainihin wato garin kwalba. In an ce garin kwalba, kamar an samu bishiyan kuka, wannan 'ya'yan da take a sama manya, in an fasa akwai wani farin gari a cikin 'ya'yan. To wannan garin kwalba ɗin shi za a nema. Sai kuma a nemi sassaƙen bishiyar kukar, sai a daka su. Kowanne in ya zama gari, adadin kowanne ya zama ɗaya da kowanne, sai a haɗa su wuri guda. Bayan an haɗa su wuri guda, sai a ainihin wato nemi madara ta shanu ko laban wanda ake kawowa daga Saudiya, ko wata madara ta asali wadda aka tabbatar da ingancinta kamar Luna ko Hollandia, ta ruwa ba ta gari ba. Sai a ɗebi wannan garin a dinga zubawa, sai a dinga sha sau biyu a rana, safe da yamma. Da ta dinga sha kafin ta ci komai, da ta dinga shan wannan. Ta samu cikakken kwana 14, sati 2 tana yin haka a jere. Da izinin Allah, duk mai fama da irin wannan matsalar, ko rashin sha'awa ga mace, ko kuma rashin yin inzali ta kawo, in Allah yadda za ta dace. Ko da ɗaya daga cikin waɗancan dalilan ne suka haddasa, za a samu biyan buƙata. Domin neman tambaya ko ƙarin bayani akan cututtukan da ba wannan ba, ana iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 08060606050, 08060606050. Wannan sako yana zuwa muku daga Hadaratul Abdurrashid Adamu Ahmad Dan Baiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.